Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani filla-filla yadda ake amfani da EasyPay, application ɗin nan na EasyPay da ake siyan USDT a ciki ta Binance. So yau za mu yi muku bayani yadda ake amfani da shi filla-filla. Idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonsa da ya yi mana subscribing, sannan ya yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa. Sannan kuma bidiyon namu zai ɗan yi tsayi sabida abin yana da ɗan tsayi kaɗan, kuma kar mutum ya ce zai yi skipping. Idan kana so ka fahimta, to ka tsaya ka kalli bidiyon nan filla-filla yadda yake. So bayan mun yi bidiyo akan yadda ake installing da wannan application da kuma registration, so idan aka ma verifying, wato ka gama verification ɗinka, KYC ɗinka ya gama komai da komai, in za ka yi amfani da shi, kamar yadda kuke gani da farko ga shi nan dai application ɗin. To abinda mutum zai yi kawai, sai mutum ya tafi Binance ɗinsa. Bari mu tafi Binance ku gani. Ga shi nan mun buɗe application ɗinmu na Binance kamar yadda kuke gani. So muna so za mu yi P2P ne, mu siya USDT da kuɗin Ghana, tunda wannan application kamar yadda kuke gani na Ghana ne. So za mu yi amfani da shi mu siya USDT sai mu siyar. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo Binance ɗinmu, sai mu taɓa gurin trade. Dama kowa ya san wannan. In muka shiga trade, sai mu shiga wajen P2P. Yawwa, gashi nan mun shigo wajen P2P. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a kan Najeriya yake, wato NGN. Wannan na price ɗin naira ne. Idan muna so za mu yi P2P na naira kenan, to wannan kasuwar P2P ce ta 'yan Najeriya. So mu tunda muna so za mu yi amfani ne da EasyPay, kuma EasyPay na ƙasar Ghana ne. So abin da za mu yanzu, sai mu shiga saman nan, wato nan gurin kenan. Wannan gurin za mu shiga, sai mu shiga, sai mu wannan ɗinsa, sai mu canza kasuwar, tunda yanzu ta Najeriya ce, sai mu shiga kasuwar Ghana. So menene wannan ɗin Ghana? GHS ko? To sai mu yi searching ɗin GHS. Wannan shine currency ɗin Ghana. To so muke mu shiga kasuwar Ghana saboda da shi zamu, da kuɗin Ghana za mu sayi USDT ɗin, sai mu siyar da shi zuwa naira a turo mana account ɗinmu, kamar yadda muke siyan naira mu tura naira a turo mana USDT. To yanzu da kuɗin Ghana zamu, da cedis zamu. So idan mun shiga nan mun taɓa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan kasuwan ta canza, ta koma kasuwar Ghana. Kun gani a sama, za ku ga yanzu ba, in kuka duba za ku ga yanzu ba wannan ba ne, ba NGN ba ne, ya koma GSS. To yanzu mun shigo kasuwar Ghana. So sai mu duba mu ga idan muna so za mu canza wannan ɗin, wato filter ɗin nan, nan gurin kenan. Nan gurin shine wajen filter. Za mu iya zaɓar iya method of payment ɗin da muke so ya zo, saboda ba kowanne method of payment ne yake amfani da EasyPay ba, sai masu MoMo da masu Vodafone. To sai mu duba mu ga wanne ne yake da MoMo. Kamar yadda kuke gani, kun ga wannan na farkon ma gashi nan MoMo ne, wannan ma gashi nan MoMo ne, wannan ma gashi nan MoMo ne da kuma MTN Mobile, wannan kuma MTN Mobile da kuma Vodafone. So muna so za mu tura cedis a turo mana USDT. To wannan shine, kamar yadda kuke gani duka, wannan shine price ɗin. Kamar dai wannan na farkon, bari mu yi misali a kansa. Kun gan shi 6.20 GHS shine a matsayin $1 kenan, a matsayin wani USDT kenan. So tunda kati muke so za mu yi amfani da shi, da kati ake siyan wannan cedis ɗin nan na Ghana, ATM card kenan, da shi ake amfani a siya sai a turo ma USDT. To kamar yadda kuke gani, tunda yawanci price ɗin da bankunan mu suke bamu na siyan dala, wato idan za ka yi transaction a bankin ka za ka sai dala, yawancin ordinary kati da muke da shi kun san 100 dala ne a wata. Kowanne wata suna bamu dala 100. So amma akwai masu irin diamond, wannan irin blue card ɗin nan, ko kuma Black card, irin dai wannan katukan masu ɗaukan kuɗi da yawa. To su ne za ka iya, za ka ga wani ana ba da 1000, wani ma 2000 wannan USD da za ka iya transaction da shi a wata. So dole sai mun duba a nan mun ga na nawa muke son siya. To mu kaddara cewar katin mu ordinary kati ne mai $100. To kun ga transaction ɗinmu ba zai wuce na $100 ba. Amma idan kana da katin da yake wannan da yawa, so za ka iya yin transaction har na $1,000. Shine maximum da ake fitarwa a wannan, shine maximum abin da ake fitarwa a EasyPay, wato $1,000 ne. So amma mu za mu yi misali ne akan na $100. So da farko abin da za mu yi, sai mu duba nan, sai mu ga wanne ne yake da wanda zai iya siyar mana. Kun ga wannan na farkon, wannan na farkon da kuke gani, wannan na farkon da kuke gani, za ku ga limit ɗinsa 2000 ne zuwa 14,000. So kun ga ba za mu sa shi ba kenan, sai mun nemo wanda yake da daidai wanda za mu iya. Kun ga wannan, ga wani nan mai 700, ga wani nan mai 1000, ga wani nan shi ma 1000 ne. So za mu duba mu ga wanne ne wanda za mu iya wannan ɗinsa. Ga wani mai 100, 100 zuwa 128, shi ma kuma ya yi mana kaɗan. Ga wani mai 50. So sai mun duba mun ga wanda yake da limit ɗin abin da muke buƙata. Yawwa, ga wani nan, ga wani nan wanda za mu iya, bari mu gwada amfani da wannan. Wannan kenan. Kun gan shi nan? Ga shi nan, limit ɗinsa daga 100 ne zuwa 2767. So a misali muna so za mu tura masa cedis ɗinmu, wato kuɗin Ghana, shi kuma zai turo mana USDT. To kawai sai mu shiga inda aka taɓa buy ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo inda suka sa mana buy. Kawai sai mu sa amount ɗin da muke so za mu tura mai na wannan ɗin, na cedis ɗin. A misali bari mu rubuta 500 da bari mu bar shi 590. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu tura mai wannan, za mu tura mai cedis ɗinmu guda 590. Gashi nan total ya zama amount na wannan USDT, wannan zai zama 94 USDT, saboda ba ma so ya wuce limit ɗinmu ko. Kun ga ya tashi 94 USDT. To kawai sai mu taɓa buy. Yawa, da mun taɓa buy zai kawo mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan time ɗinmu na ya fara reading na P2P. Daman kun san limit ɗinsa 15 minute ne. So sai mu shiga, sai mu nemo payment method ɗinsa. Yawa, in ya kama nan, kawai sai mu taɓa inda aka sa to payment page ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun taɓa. To zai kawo mu nan. Wato wannan shine payment detail ɗinsa da za mu ɗauka. Kamar yadda kuke gani, ga sunansa nan, That's Give Quality Foundation. So wannan shine account name ɗinsa. Sai kuma wannan inda aka rubuta phone number, wato gashi nan 05586 89040. So wannan shine account number ɗinsa. To wannan account number ɗin shi za mu kwafa. Kun ga mun taɓa copy successful. So da mun taɓa copy successful, kawai sai mu yi minimizing, sai mu tafi EasyPay ɗinmu. Idan muka shigo EasyPay, kawai sai muka taɓa inda aka rubuta mobile money ɗin nan, sai mu taɓa shi. So da mun taɓa shi zai kama nan, sai mutum ya sa ya buɗe da pattern ne. In kuma kana da touch mai touch ɗin nan, sai ka sa fingerprint ɗinka. So zai kamo waɗannan su ne option ɗin, ga su nan: akwai credit debit card option 1, akwai credit debit card option 2, akwai kuma refund. So wannan na farkon ko na biyun nan da shi za mu yi amfani, shi za mu sa, amma bari mu sa wannan na biyun. Shi wannan refund ɗin za mu yi bidiyo shi ma a kansa na musamman, saboda shi ma abu ne mai zaman kansa. Kuma shi wannan wallet ɗin na Easy Money, Wannan Easy Pay ba a ajiye kuɗi a ciki. To amma akwai case ɗin da yake sawa ya zama mutum yana da kuɗi a ciki, shine zaka gansu cikin refund ɗin nan. To amma yanzu ba shi za mu yi magana a kai ba. Bayan mun ɗauko wannan account number ɗin nasa, wato phone number ɗinsa ita ce account number ɗinsa, mun zaɓi method of payment ɗinmu, mun zaɓi wannan na biyu. Kawai sai mu shiga nan gurin, sai mu ce select a provider. Kawai sai mu taɓa MTN Mobile Money, shine wannan MoMo ɗin. Gashi nan mun taɓa, kun ga ya dawo MTN. Kawai sai mu pasting na abin da muka kwafo. Gashi nan yana searching. Za mu ɗan jira shi, gashi nan yana searching. So da ya gama searching zai kawo haka. Kun ga bai nuna mana sunansa ba. Kun gani ya ce not found. To amma wannan ba matsala ba ne, yana yin haka. To amma ba matsala, kakkai tunanin tunda bai nuna ma suna ba ba zai ba, a'a zai yi. Yana yin haka. In dai ka tabbata ba rubutawa kai ba, kwafowa kai. Kamar yadda kuke gani, bari mu koma Binance ku gani. Kun gani ga namban nan, in dai ka tabbata anan ka kwafo ta, to daidai ne. Kawai abin da za ka yi in ka je can, kawai ka yi pasting ɗinta a nan. So in ka ga dama ma za ka iya dai rubuta sunan, gashi nan Das Gift Quality Foundation. So za ka iya rubuta sunan a nan gurin in ma bai fito ba. So gashi nan a nan ƙasa, idan kana so ka yi saving, ga inda za ka yi saving nan, za ka taɓa remember me ɗin nan. To shikenan ka yi saving ɗin contact ɗin. So da yake kun san P2P ne, ba lallai a ce kullum shi za ka dinga samu ba, kuma ma ba shi da wani amfani ka ce za ka yi ta saving ɗin nambobi na mutane, ko in ce account detail na mutane da ba sanin su kai ba. So ba sai mun yi saving ba. So kawai sai mu rubuta amount ɗin da za mu tura. Kun gani gashi nan sun ce amount misali wato 100. To kawai sai mu sa amount ɗin. Sai mu sa amount ɗin da muka sa a can na wannan, mun sa 590 a can ko? So kamar yadda kuke gani gashi nan, nan ma na sa 590. So amma abin da ake so a nan dai kar ya wuce 1000. So kun ga daman mu namu ma gaba ɗaya bai fi 600 da wannan ba, amma bari mu koma mu ga nawa muka sa a can. Kun gani 590 muka sa. So kawai a nan ma sai mu sa 590. Kun gani mun sa 590 ɗinmu. So na san wasu za su yi ta tambayar cewar ai ba su ga inda za a wannan ba ko inda kuɗin suke. So shi wannan application, kamar yadda nake gaya muku, ba a depositing ɗin kuɗi a ciki a basu, ba a saving ɗin kuɗi, sai dai direct ake turawa. So da mun sa nan mun gama cike wannan information ɗin, kawai sai mu taɓa inda aka sa send money ɗin nan. Are you sure you want to pay? Kawai sai mu sa yes. So gashi na yana searching. So gashi nan dai ina jin akwai matsalar network ne. Kun ga something went wrong. So akwai matsalar network, amma daga nan gurin da idan da akwai network, kana sa nan send money ɗin nan, zai kawo ka inda zaka sa detail ɗinka na ATM card ɗinka. Ka sa wannan nambobin naka na ATM card, ka sa wannan expiring date ɗin, ka sa lambar nan ta baya CVV. Yawa kana sa ta, za su ɗau shi wannan adadin kuɗin da muka sa. Kun gan shi nan, wannan 596 ɗin nan, wannan 596 ɗin nan. To za su ɗau wannan adadin a cikin katin mu, sai su tura wa shi wannan da muke so mu siya USDT a gunsa, za su tura mai. So da ya nuna mana successful, ya nuna mana successful, wato mun tura mai ta Easy Pay, mun sa katin mu, mun sa detail, mun sa komai, sun turo mana OTP, mun yi sa, ya sa successful. Kawai sai mu taɓa gurin nan da aka rubuta transfer notify seller. So sai mu taɓa, sai mu nuna mai cewar, sai mu yi confirming cewar mun mai transfer. To da mun mai transfer, shi kuma tunda ya sa mana successful a ATM ɗinmu da muka sa detail ɗin, to kawai zai nuna mana, zai nuna mai can, zai ga alert. Wato da ya ga alert, shi kuma sai ya saka mana USDT. So da ya saka mana USDT ɗinmu, shikenan mun sai USDT. Sai mu ƙara komawa, sai mu Selling ɗinsa a namu kasuwan nan ta Najeriya, wato ta selling, sai mu shiga P2P na Najeriya, mu shiga mu sell. So da haka sai ka ga mutum ya ɗan samu ɗan wani abu lokaci guda. So na so in ɗan yi muku calculation ɗin ku ga ribar da za a samu, to kuma gashi transaction ɗin namu bai successful ba. So amma dai akalla dai idan mutum ya sa $100 ɗin nan, akalla zai ɗan samu kamar 4,000 haka ko 5,000. So kun ga mutum dai za a ɗan rage wani abu. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyon da muka yi, ko in ce ɗan bidiyo da muka yi akan yadda mutum zai yi amfani da EasyPay wajen siyan USDT ta Binance. So da yake ba mi transaction ɗin ya zama successful ba, kun ga ba damar mu taɓa wannan inda aka rubuta transfer ɗin nan, to ba mi transfer ɗin ba. So na so a ce da network sai mu ƙarasa complete ku gani yadda mutum zai yi. Daga baya kuma sai mu zo mu bidiyo na yadda mutum zai siyar da USDT ɗin. Ko da yake wannan ma kowa ya riga ya yi, tunda mun yi bidiyo akan yadda ake P2P na buying da kuma yadda ake P2P ɗin na selling. So wannan dai shine yadda ake amfani da shi wannan wallet mai suna EasyPay. Sannan kuma akwai iri-irin su da muke so in Allah yadda za mu ɗan yi muku bidiyo a kai, duk wanda muka samu muka ga ana ɗan samun riba da shi, kamar Advance Cash, kun ga mun yi bidiyo a kansa. So akwai wasu ma application ɗin da ake irin waɗannan abubuwa, insha Allah duk in muka samu lokaci za mu dinga muku bidiyo a kansu. So a nan za mu dakata. Idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking ɗin wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa. Hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Mun gode.